بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa masu girma, barkamu da ko na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 20 ga wannan wata, watan Fabrairu, shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallaci Jami'u Muhammadin Al-Hubaish, wanda ke masarautar Taro Taro, gundumar Rigasa, karamar hukumar Igabi, jihar Kaduna a Najeriya. Gaba gare mu littafin Allah Ta'ala, Alƙur'ani mai girma, wajen bibiyan ma'anoninsa a wannan wata mai a aya ta ainihin wato 143.
في السماء فالحق من ربهم.
Wato mafuskanta. Ya ci gaba da cewa hakika ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, mun gani, mun lura da kai kana ta jujjuya fuskarka fi sama ga Allah, kana roƙo, kuma Allah ya ga abin da ke zuciyarka, kana ta juya kanka sama wanda ka bar wa ranka. Amma Allah sallam shine dama a juya alƙibla daga Baitul mai Maqdis zuwa Ka'aba. To amma yana ta kallon sama, yana ta nuna ma Allah so ko hakan zai tabbata. Mutatalli'an ila alwahyi, alqiblan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya dinga dubi gare ta a yayin sallah kafin ya hijira a wannan shekaru 3 wanda aka saukar da sallah na ƙarshen zaman shi a garin Makka. Wani ana ce abin alfaharinsu. Balarabe daga Ka'aba kan ba ka iya raba su, domin yana son ta, yana alfahari da ita. Ya tabbata a tarihi, lokacin da Abrahatul Ashram, sarkin Yaman, ya nuko jiki da gari, ya ɗebo runduna domin ya zo ya rusa Ka'aba, a dalilin wani Balarabe a Makka ya je ya yi ɓatunci ga ainihin ɗakinsu da ke can garin na bauta, wanda suka yi shi kamar Ka'aba, bisa suna jin haushin duk Larabawa sai dai su nufo maka. Su ma can sai suka yi wata ƙwarya-ƙwaryar Ka'aba su taƙaita tunanin mutanen garin su a can. Balarabe a Makka ya je ya ɓata ta saboda shi yana kishin tashi. To Abraha sai ya shirya zai rusa Ka'aban da ke Makka. Ko da ya kusa isowa Makka kuma sai ya ce, kai dai wawa ne, an zo irin ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Saboda Balarabe da Ka'aba ba mai raba shi da ita. Shi yasa zaka ga hidimar da suke ma Ka'aba a yanzu, hidiman yana da girma. Balarabe na iya tattara dukkanin abin da ya mallaka ya ce a sanya ma Ka'aba. Yadda ake wanke ta, ake ɗaukar nauyin masu tsaftace ta, da sama mata kyalle kiswa wanda ake lulluɓe ta, wannan tun kafin zuwan mai musulunci, tun kafin zuwan musulunci ba sa wasa da Ka'aba. Uwa masu girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mun ga kana ta juya fuskar ka sama, kana bege, kana shauƙin ina ma a juyar da kai daga Baitul Maqdis zuwa ga Ka'aba, domin kana son ta, alƙiblar kakanka ne Annabi Ibrahim, kuma sannan ita ce za ta fi janyo Larabawa su miƙa wuya gare ka don sun ga an dawo zuwa ga abin da suke alfahari da shi. Kafin mu ci gaba da sauran ɓangare na ayoyi, Manzo Allah, kana juya fuskar ka sama. Ashe ya tabbata kenan Allah da manzo Allah yake roƙo don ya tabbatar masa da manufarsa, Allah yana ina? Yana sama kenan. Tun daga manzo uluwullahi ala khalqihi. Allah sai kuma ayin cikin suratul Ma'arij: ta'ruju al-mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Allah ya ce mala'iku na hawa ilaihi, zuwa ga Allah. Kaga nan ma hawan ya nuna cewa sama ne. Aya ta ce mana: sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka akan kowa. Wannan ma ya tabbata Allah yana ina? Yana sama. Suratul Mulk ta ambaci abu biyu lokaci guda: a amintum man fi sama an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fi sama an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Duka ayoyin nan biyu sun tabbatar da ba wani ba ne man fi sama face wane? Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta ƙara cewa ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron ubangijinsu wanda yake sama da su, wa yaf'aluna ne ma yu'marun, suna aikata abin da ya umarce su su aikata. Aya ta ƙara cewa huwal qahiru fawqa ibadi, shine mai rinjaye a sama da wane? Bayansa gaba ɗaya. Allah ta'ala yana sama. Aya ta ce yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi, Allah shi ke juya lamari daga ina?
Sama.
Sama zuwa ina? Ƙasa. Saukar da ruwa, aiko da arziki, aiko da iskoki, aiko da wani abu da ya so ya aiko da shi zuwa bayan ƙasa, ciki har da wahayi. Wata aya ta ce inna nahnu nazzalna dhikra. In aka ce an-nuzul, me ma'anarsa? Sauka. Mu muke sauko da Alqur'ani, mu muke sauko da ambato. Daga ina kenan? Daga sama. Allah ce mu muke sauko da shi. Haka kuma ya faɗi game da Qur'ani, ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ya tabbata wannan ma saukowar duka daga ina ne? Daga sama. Ba wannan ba ne kaɗai, ya ku jama'a. Nan karanci aya 12 ne wanda kaɗai muka iya ambatawa, banda suna nan tuli da suka tabbatar da cewa Allah yana sama. To masu cewa yana ko'ina, akwai kuskure cikin fahimta. Ba shi ke ko'ina ba, iliminsa ne, kuma ya faɗi da kansa. Yana faɗa mana a cikin ƙarshen Suratul Talaq, yana cewa Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci mene? Sammai guda bakwai. Sai ce wa min al-ardi mithlahun, ƙasan ma bakwai aka yi ta. Sai ce ya tanazzalu al-amru bainahun, tsakanin sama da ƙasa al'amarin Allah na sauka. Lita'lamu, don kusan, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah bisa komai mai iko ne, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ta'ala ya kewaye komai da saninsa. Kenan saninsa yake ko ina, ba wai me ba, ba zatinsa ba. Zatin Allah na sama, amma ainihin wato ilminsa yana ko ina. Wannan ya sha mai risala yake cewa Allahu fawqa arshihil majid bi dhatihi. Allahu, shi Allah, fawqa arshihil majid, yana saman al'arshinsa maɗaukaki, bi dhatihi, da mene? Da zatinsa. Amma ya ce wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma yana ko ina da saninsa. Wannan dalilai ne da suka tabbata na nassoshin Qur'ani wanda ya tabbata cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana sama, amma ilminsa yana ina? Yana ko ina. Ga hadisai na tuli masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabinsa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ya zo wurinsa, ya ce masa: ya Rasulullah, baiwata ta min ba daidai ba, na mare ta, amma sai tausayi ya kama ni, na tuna irin hidimar da take min, ba taɓa saba min ba. Ya Rasulullah, ni kam abin ya dama. Annabi ya ce: me yasa suna muku wahala kuna musu irin wannan azaba? Sahabin ya ce: ai abin ya dame ni, ya Rasulullah. To me kake nufi? Ya ce: ya Rasulullah, ina nufin in yanta ta. Sai ce: in kai aka kyauta, zo da ita kafin a yanta ta. Annabi ana kawo ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce: za a yanta ki, amma sai kin ci jarabawa. Ta ce: to. Annabi sai ya ce mata: aina Allah, aina Allah yake, yake baiwa? Ta ce: Allahu fi sama. Allahu mene?
Fi sama.
Fi sama. Baiwa ma ta san me?
Allah.
Allah yana sama. Kai faɗa ne, ya kamata kai ka fita sanin Allah yana sama. Baiwa ta san Allah yana sama.
Aina Allah? Ta ce Allahu fi sama, Allah yana sama. Annabi ya ji daɗin amsan, sai ce man ana, ni kuma waye? Sai ta ce anta Rasulullah, kai ne wa manzo Allah. Annabi na kallon shi sai ya ce a atiqaha, je ka yanta ta, fa innaha mu'mina, bai wannan taka imaninta ya cika. Kenan imani ba zai cika ba sai bawa ya san inda Allah yake. Ka san inda Allah yake a sama. In ka san wannan, to imaninka ya cika. In ko kana da shakku game da Allah na sama, a cikin imaninka akwai matsala. Shin tambaya, ya ku jama'an da ke tattare da mu a nan da ma masu sauraron mu a nesa, shin idan za a yi addu'a ya ake yi da hannu? A ba ɗagawa ba, ku ɗaga in gani. Ya ake addu'a? Haka ake yi? To me yasa ake yin haka? Me ya fahimtar cewa wanda za a roƙa, to muƙaddara yana ko ina, ya kamata ku yi? Ku yi shiru. Ni cewa ne, ni ne tambaya ne. In yana ko ina, ya kamata ku yi? Sai ku yi haka, ku yi haka, ku yi haka. To me za a ɗauke ku? Hauka ya zo ai. Allah ka shirya ku. Saboda haka kenan ya tabbata Allah subhanahu wa ta'ala yana ina?
Yana sama.
Qur'ani ya ce mana qad nara taqalluba me wajhika fi sama. Hakika mun ga kana jujjuya fuskarka sama, kana shauki, kana begen wahayi ya zo ya tabbatar maka da abin da kake buƙata, shine a juya maka alqibla zuwa Ka'aba. Allah ya ce za mu juya da alqibla fuskar tardaha, wanda ranka ya natsu da ita, tuhibbuha, wanda ka fi so. Daga yanzu nan da muke magana da kai ya Rasulullah, fa walli wajhaka mai shatr al-masjid al-haram, juyar da fuskanka ka fuskanci ɓangare inda al-masjid al-haram, ma'ana masallacin Ka'aba yake, nan ne inda ake so ka fuskanta. Asari ya tabbata kamar da al-Imam Ibn Kathir da ɗaya daga cikin malaman tafsiri, a Sheikh Jabir Aljazairi, a littafinsa Aisaru Tafasir yake cewa asari ya tabbata lokacin da Jibril ya tashi zai kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa walli wajhaka, juya fuskarka, qibal al-masjid al-haram, ka kalli Ka'aba. An ce lokacin Annabi yana sallah, yana sallah, yana cikin sallah kawai sai ga Jibril ya bashi sako. Kuma sallan nan ana cikin sallan azahar, saboda kuma yayi raka'a biyu, an dago zuwa raka'a ta uku kenan, a masallacin da ba na Madina ba, masallacin da yanzu ake ce masa Masjidul Qiblatain. Da yawa mutanen da suka je aikin haji za su ji ana labarin wani masallaci, Masjidul mai Qiblatain. Me yasa aka ce mashi masallaci mai alƙibla biyu? Ga dalilin zai bayyana a yau. Lokacin ana fuskantar Baitul wa Maqdis, yamma ke. Annabi ya je anguwar domin yakan ɗan yi rangadin mutane da Kuba da sauransu haka inda musulmi suke, wataran su gan shi su ɗan ji daɗin ganin Annabi, ya dan ya san musu da saƙonni na da'awa. Ya tafi, sai aka yi musadafan sallan azhar. Annabi yana cikin sallah, ya raka'a biyu, ya miƙe kenan, kawai sai Jibril ya ce masa fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juya kawai, doka ta zo, ba za a jira sai an gama sallah. Ana ce ai yanzu Allah ya ce juya, juya, kalli Ka'aba, ƙyale musu Baitul wa Maqdis. Mai ruwayan hadisin ya ce raka'a biyu muka yi muna kallon Kudus, raka'a biyu muna kallon Ka'aba. Sallah da alƙibla nawa? Biyu kenan. To wannan ne yasa da masallacin sunan shi Masjidu Bani Salima. Daga baya sai wannan abin da ya faru, sai aka canza ma masallacin suna da Masjidul mai Qiblatain. Da yawa in mutum ya je aikin haji haka ko kila umra, akan ɗauki alhazai a ce za a je ziyara a Madina, a je ziyarar masallacin Quba saboda falala, a je ziyarar Quba, a je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a samu falalan sallah a ciki, a je kabari a ɗakin Sayyidatuna Aisha, a je makabartan Baqi'a inda Sayyidina Uthman da su Aisha suke kwance a wurin, sannan a tafi Uhudu, a je a game Jabalur Rumat, shine dutsen maharban nan da aka ce kar sauka suka sauka, sannan kuma sai inda aka binne suwa Hamza a nan Uhudu. To cikin wuraren da akan kai ba dole ba ne a je, akwai wannan wurin da ake cewa Masjidul mai Qiblatai, masallaci mai alƙibla biyu. Wannan shine asalin da yasa aka sa sunan masallacin mene? Alƙibla biyu. Saboda da farko ana kallon yamma ne kawai, ana zuwa da aka ba da doka sai aka juya zuwa kallon ina? Zuwa kallon Ka'aba, wato kallon gabas kenan.
Da wannan malumma suka cire fiqh. Na daga cikin al-Imam al-Qurtubi, dama ba malike ne kuma mutumin Qurtuba ne a ƙasar Andalus, Spain a yau. A littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, domin shi ya karkatar da tafsirinsa ne wajen maganar hukunce-hukunce, sai ya ce to yanzu hukunci ya tabbata kenan, duk mutumin da yake sallah ya kuskure ma alƙibla, yana kallon kudu ko yana kallon arewa ko yana kallon yana yamma, a bisa rashin sani yana sallah, sai wani ya ce masa, "Ya kai bako, ga alƙibla nan," a lokacin zai yi ne zai juya. Shi tun daga manzo Allah ma Jibril na ce masa, "Fawalli waje haka ne, juya ka kalli can." Shikenan sai a juya, ba wani abin kuma da za a yi, juya wanda kawai aikin a wannan lokaci. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juya da fuskarka ka dubi ɓangaren inda Ka'aba take, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ai al-Ka'aba. Wa haythu ma kuntum, haka kuma duk inda kuka tsinci kanku a faɗin duniya, duk inda kuke a duniya, ba wai sai a Maka ba kadai. Khitabun, wannan zance ne lil umma, ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma fawallu wujuhakum, ku juyar da fuskokinku ainihin wato shatrahu, inda aka ce nan ne mafuskantar Ka'aba. Kenan idan mutum na can, ita zai kalla kai tsaye. In ko yana nesa da ita, to inda jihar ta yake. Mu yanzu jihar Ka'aba shine ina? Gabas. Nan za mu yi kirdado kuma nan za mu duba. Wannan shine wajibin da ke kan kowa. Al-Imam al-Qurtubi ya hakaito maganganu akan wannan matsala na fiqh wanda ya kamata mu fa'idantu da shi wajen ibadan mu ta sallah. Yana cewa la khilafa bainal ulama, babu saɓani tsakanin malamai, mana dukkanin malamai ba su yi saɓani ba cewa annal ka'abata qiblatun fi kulli ufuqin, Ka'aba ita ce alqibla a kowane ɓangaren sasa na duniya. Kenan mutanen da ƙasashen su ke yammaci, Ka'aba ita ce mai alƙiblarsu. Mutanen da ƙasashen su ke gaba da Makka, juyowa za su yi su kallo haka. Mutanen da suke mai arewa da Makka, haka kenan, haka za su fuskanto haka. Mutanen da ke ina kuma, ban ji ba, kudanci, haka za su kallo. Ka'aba ita ce mafuskanta ga dukkanin mutane a duniya. Wannan ijma'i kenan. Mutumin da ƙasar shi ke gaba da Makka ba zai ce zai juya ya kalli can gaba ba. An gane jama'a magana? A ce wannan ita ce Ka'aba, shi kuma ƙasar suna nan gaba, ba zai ce can gaba zan kalla ban. Ka kalla ne ka kalla a ce ai ba abin da ka kalla. Kenan ya zai yi?
Haka.
Juyowa zai. Kenan duniya gaba ɗaya ana sanya Ka'aba ne a ina? Tsakiya. Kuma wata hikima ta Allah, ana ce ma garin Makka Ummul Qura, uwar ne. Kaga magana uwar ya tabbata kenan, tun da gashi duk wata ƙasa ita za ta juya ta yi me?
Ta kalle.
Ta kalla. Duk wata ƙasa ta zama uwar alƙaryun kenan. Jama'a muna fahimta? Kuma ma bincike ya tabbatar da cewa Maka a tsakiyar duniya. Mun fahimci magana? An aje Maka ne a tsakiyar duniya don ta amsa Ummul Qura din, kuma domin abin batun alƙibla ya tabbata a kanta. Nan su haka, can siyo haka, nan su haka, nan su haka, ga ta a ina? Ga ta a tsakiya. Haka Allah ya aje ta. Kenan akwai hikima cikin yin wannan abin. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa ajma'u, har wa yau maluma sun yi ijma'i ala anna man shahadaha, cewa duk wanda ya halarci inda take, ya je gashi ga Ka'aba, wa ayanaha, idan shi ya ganta. Jama'a kuna ji ko? To furida alaihi istiqbaluha, farilla ne akan shi ya fuskance ta. Ga ka gata, kar ka kalli ko ina face ita. Kenan da mutum zai je inda harami yake, ga iya Ka'aba nan, shi kuma ga shi a nan, a nan inda na sa hannuna nan wurin, ba dama ya kalli haka ya yi sallah, sai dai ya haka. An fahimce ni ai? Ashe da mutum zai zo nan ga Ka'aba nan, ba dama ya kalla haka ya sallah, sai dai ya haka. An gane saƙon ai? Wanda kenan yayo haka, wanda kenan yayo haka, wanda kenan me yayo haka, wanda kenan yayi haka. An me kenan? An fuskance ta kenan bai ɗaya. Al-Imam al-Qurtubi ya kara cewa wa annahu in taraka istiqbalaha, ya ce da mutum zai je gashi ga Ka'aba sai ya ki fuskantar ta, wa huwa mu'ayinun laha, alhali idan shi yana kallanta, wa alimun bi jihatiha.
Kuma ya san mafuskantar ta gata nan, sai ya kalli wani wuri daban yayi sallah, fala salata lahu wa alaihi i'adatu kulli ma salla. Yace bai da sallah, kuma duk sallar da yayi bai kalle ta ba sai ya ne, tunda dai gashi yana kallon ta, ai ba kuskure yayi ba, ma'ana ba yayi ne da wa kuskure ko rashin sani ba, ya ganta gata yake kallanta yana sane, to duk sallar da yayi ba za a karɓa ba. Domin istiqbalul qibla yana daga cikin shartun min shurutu sihhati salah. Sallah tana da shurutu wujubin da shurutu sihhatin. In muka ce shurutu wujubin, sharuɗan da ba za ta zama wajiba ba sai sun tabbata, irin su al-islam, al-bulugh, an gane ai, musulunci, balaga, sannan al-aqlu, mene, hankali, sannan inqita'u damul haidi, yankewan jinin wa haila ga mace, inqita'u damun nifas, yankewan jinin mai haihuwa. Wannan suna daga cikin sharuɗan a samu wannan na wajabci. To daga cikin sharuɗan ingancin sallah akwai abin da ake ce ma taharatu hadath, taharatu khabathin, istiqbal qibla, tarkul awra, tarkul kalami, tarkul af'al ne kathira. Sallah ba za ta inganta ba idan an kuskure ma alƙibla da gangan, da gangan, sai dai an kuskure mata ne da me, da kuskure. Da gangan sallah ba ta yi ba, dole a sake ta. Shi ne maganar al-Imam al-Qurtubi a nan. Wa ajma'u, kuma ya ƙara cewa sun yi ijma'i su malamai ala anna kulla man ghaba anha, duk mutumin da yake nesa da Ka'aba, to abin da yake wajibi a kansa an yastaqbila nahiyataha wa shatraha wa tilqa'aha, shine ya fuskanci nahiyarta. Sai mu ce Ka'aba tana nahiyar ina? Ban ji ba. Gabas. Mu yanzu nan muna kallon gabashi ne, domin Ka'aba tana ina? Tana gabas ne. Shine abin da ke kan, tunda ba za mu iya cewa mun kalle ta kai tsaye ba, domin daga inda muke zuwa inda take akwai me? Akwai nisa matuƙa, akwai nisa matuƙa. Imam al-Qurtubi ya ƙara cewa fa in khafiyat alai, idan alƙibla ta koyu gare shi, bai iya gane inda take ba, fa alaihi an yastadilla ala dhalika bi kulli ma yumkinuhu, ya nemi hujjar ina take da duk abin da yake da daman nema. Kamar me? Kamar tambayan mazauna wuri. An ji ai tambayan mene? Mazauna wuri. To Allah, ina ne alƙibla a garin nan? Su ce mu shiga alƙibla. A'a, a zamani yanzu ma an ƙara samun ci gaba, hatta wayoyin da ke hannu yanzu akan seta wane alƙibla da su. Ana ma seta inda mutum zai je. Ya bayyana yawa sai je wani da ke da taɓa zuwa ba, a sai da kawai sai ta mota, kuma da ya je kwana ta zo, aro zai nuna mai kwana, ce ga kwanan nan. Ya faru ranar da aka yi jifa a garin Makka a shekara ta 2023. Jama'a, an yi jifa, sai aka dawo Makka, aka zo aka yi tawafi na ifada. To an rabu da ihrami tun da an gaji da shi, sai aka ce bari a koma Mina bisa ka'ida don a kwana a Mina. Lokacin da aka taho, masu motoci sun soke mutane, za a taka don a shiga Mina. Wuri ya kama da juna, hanyoyi iri ɗaya, sai aka bata. Duk wanda ya je ya san labarin da nake, ya san me nake nufi. Jama'a, sai aka bata, sai ga tawagar jama'a, kowa ya kasa kai kanshi inda za a ci. To jama'a da yawa ba wayoyinsu a hannunsu, sai wani matashi guda ɗaya na riga sannan ne, sai ya zama wayar shi na hannunsa. Sai ya ce, "Malam, me ma sunan inda muke?" Sai na faɗa mai, kawai sai ya sacin, sai ya ɗora mana a waya. Yana ɗorawa sai ya zama shi ne jagora. Duk tunin mutanen shi ne jagora. Sai na ce, "To kai, kawai abin da za ka yi, shiga gaba ne mai tafiya, duk nan makafi ne, kai kaɗai ne mai ido." Wala abin da ya faru kenan jama'a, saboda kowa ya manta wurin, gine-gine da tituna da komai iri ɗaya. Kuma wani ma ko rubutun da aka yi ba dole ba ne ya gane me aka rubuta, abin da zai rikita ka haka. Alhamdulillah, ana cikin tafiya sai aro yayi haka, kai sai yaron ya nan da an bi, sai aro ya haka, sai a nan kan ka ce ko ba a je ba, sai ga mutane suna cewa la ga wurin can, wato har me kenan, an gano wuri. To kaga kenan a zamanance ma yanzu gano alƙibla yana da sauƙi, tun daga shi na na'ura, shi na na'ura. An fahimce da na mana ya ce nan masallaci ma sanda za a fitar da wane alƙibla, sai da aka zo da ainihin na'uran aka ajiye ta nuna, sannan aka fitar da fuskan. Shi yasa za ga idan ana sahu, In ka kalla daga waje za ga an ɗan karkata, saboda me? An gane nan ɗin fuskar take. Kuma wannan wani abu ne da ya kamata dukkanin masallatai su lura da wannan. Ba kawai a duba floti akan layi ba, yana da kyau ko da an riga an gina masallacin akan lura da yadda floti yake, shi sahu za a iya juya shi. Ana iya barin masallaci yadda yake, amma za a iya juya sahu ai ta yadda za a yi fuskanci mai kyau. Suna kan uwa masu girma, wannan duka bayanai ne na malamai na fikihu wanda ya kamata su kare mu game da sallah. Lallai lallai fuskantar alƙibla yana daga cikin sharuɗan ingancin sallah. Duk mutumin da ya kalli inda ba alƙibla ba kuma da gangan yana sane, wannan sallar sai ya sake ta. In ko da mantuwa da kuskure ne, wannan an ce idan akwai lokaci aka tunatar da shi ya sake. Malumma na Malikiya suna cewa: ma hukmuhu in akhta alqibla? Me hukuncin mutum idan ya kuskura alqibla? Suka ce: wa in akhta alqibla a'ada fil waqti. In har ya kuskura alqibla aka tuna mai akwai lokaci, ya sake sallan a lokaci. Amma idan lokacin da aka tuna mai sallar lokacin ta ya riga ya fita, suka ce sallah ta yi, amma a gyara domin gaba, domin gobe, domin jibi, domin gata. Allah muke roƙo ya samu dace. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa: wa innal ladina utul kitaba, kuma lallai wa'annan da aka baiwa littafi su ne Yahudu da Nasara, la ya'lamuna, wallahi suna sane, kawai sun danna sanin ne, suna sane annahu alhaq, juya wanda aka yi maka zuwa Ka'aba ba ra'ayinka ba ne, gaskiya ce daga Allah, kai ma doka ka karɓa, ba kai ka juyar da kanka ba. Inda juyarwa ne, ai kafin wahayin ya sauka tuntuna annabi yana so, da ba kawai sai ya ne ba sai ya juya ba. Amma da yake shi ma yana karɓan doka ne, shi ma ba shi ke tsara dokan da kansa ba, karɓa yake yi. Allah ya ce suna sanar da cewa juyawan da kai zuwa Ka'aba gaskiya ce daga Allah, athabitu min rabbihim, tabbatacciya daga ubangijinsu, lima fi kutubihim, saboda yana nan tabbace a cikin littafin su, min na'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, littafin su an ba su dukkanin alamun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin alamun da aka ba su, an ba su labarin min annahu, cewa shi manzon Allah bayan ya fuskanci alƙiblar su, ya tahawwalu ilaiha, nan gaba za a mene? Juya da shi. Kenan ilimi ya riga ya gare su tuntuni cewa zai fuskanci Baitul Maqdis na wani lokaci, kuma za a juyar da shi zuwa Ka'aba na wani lokaci. Amma da aka juyar sai suka take sani, sai suka take sani. Kaga a nan mun fahimci ababe biyu kenan. Ya nuna mana shi Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tsananin riƙe dokar Allah inda ta zo daga gare shi. Su kuma Yahudu a gefe guda mutane ne masu tsananin bin san me, domin kin yadda da abin da manzo Allah ya yi abin san rai ne. Shi kuma manzo Allah da ya juya zuwa Ka'aba ai bin dokar Allah. Ashe kenan haka ake so musulmi mabiyin manzon Allah ya zama. Duk lokacin da aka ce ga tsarin Allah, ga dokar Allah, ka fi kowa saurin binta. Haka ne zai sama maka yaddan Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama a cikin bayin Allah kana daga cikin wanda za a fara kira na farko domin yi musu ta goma shi in kiyama ta tsaya. Shi kullum mumini jira yake da an ce ga tsarin Allah ya bi. Haka Allah ya gaya mana cikin Suratul Ahzab, ita shi mumini namiji kowa mumina mace, an gane ai? Eh, mumini namiji kowa ne mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu me, in Allah ya yanke doka ya ce ga yadda yake so, to su ba su da zaɓi, ba su da zaɓi. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Shi musulmi bai da zaɓi a cikin tsarin Allah, bai da zaɓi a cikin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da ka fara samun zaɓi a ranka, to ka sani shedan ya aure ka, ya zama jagoranka. Ana jin tsoron kada ya ci gaba da juya ka a haka har a samu su'ul khatima, shine kai mummunan ƙarshe, kana biye ma ra'ayin wa? Shedan. Shedan kullum mun sani yana kiran mutane ne zuwa ga halaka. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, wallahu wasi'un alim. Allah ta'ala kiran ku yake zuwa ga gafara, shi ko shaidan kiran ku yake zuwa ga mene? Samun tsiyataku, samun tsiyataku, samun wuta. Mu'minu ali Fir'aun ne ya ce mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar, ina kiran ku ku zo mu tsira, Kuna kira na mu haɗe mu lalace mu je mu faɗa wuta? Yan uwa masu girma, shi mumini kullum aka ce ga abin da Allah yake so, miƙa wuya yake, bayi da zaɓi. Wa mallahu bi ghafilin, Allah bai zamo rafkananne ba, amma ya'malun, game da abin da suke aikatawa su Yahudawa. Idan aka karanta bitta'i da ta'un, ana nufin ayyuhal mu'minun, ko mu'minai. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai rafkana ba game da aikin ku, min imtithali amrihi, na bin umarni da kuke yi. Allah ya sani kuma zai ba ku lada da abin da kuke yi. Wa biliya, in ko an karanta ya'malun ay al yahudu, ana nufin Allah bai rafkana ba game da aikin Yahudawa, min inkari amril qibla, na nuna kyamarsu game da al'amarin qibla. Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan daidai na.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
ثم قطع طمع النبي صلى الله عليه وسلم في إيمان اليهود. Daga nan Ubangiji ta'ala sai ya datse, ya yanke kwaɗayi da annabi ke da shi na ganin Yahudu sun yi mai imani. Allah ya ce ka haƙura kawai, Yahudu nan ba za su yi imani. Kenan hatta a duniya a yau da jiya, Yahudawa masu imani ba su wuce a irga su ba, ba su da yawa. Har annabi ya bar duniya ba su da yawa, ballantana bayan baya. Za a iya faɗa maka su ɗaiɗaiku a zamanin manzo Allah, irin su Ka'abul Ahbar, irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Wahab ibn Munabbih, ire-iren su, irin su Safiya matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Yahudawan ba su da yawa. Yahudu yana da wahalar musulunta ya jama'a. Kirista na iya musulunta banda Yahudu. Kuma ku lura, ko a duniya a yanzu zaka ji ana tafsiri ana cewa an zo musulunta, wanda ke zuwa musulunta waye? Kirista. Domin da ma Allah ya ce sun fi sassauci. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Sai Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Allah ya ce su Kirista lamarin su ya fi sassauci. Dalili, suna da malamai a cikin su gwargwaro wanda suna ɗan gano musu wasu ababen. Shi ko ba Yahude akwai girman kai, akwai son girma, akwai hassada, akwai kiyayya, akwai riko, yana da munanan ɗabi'u da miyagun halaye, shi ke hana masa saurin musulunta. Allah ka shirya da mu. Kama ai asahum, kamar yadda Allah ya ɗebe ma musulmi tsammani min an yarji annabi sallallahu, ya ɗebe ma yahudun tsammani min an yarji annabi, cewa annabi ba zai taɓa komawa ba ila ma yuhibbuna ilaihi, zuwa ga yuhibbuna minhu, zuwa ga abin da suke so gare shi. Suna so annabi ya bar addinin musulunci ya komawa, ban ji ba, ya koma yahudanci. Shi yasa Allah ya ce wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Ko sannan ya ce walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Da yahudi da banasare ba zai yarda da kai ba sai ka dawo ka zama shi. In ka ga ya yarda da kai, to ka koma banasare ko ka zama wa ba yahude. In ka zama su shikenan ka zama nasu, in ko baka zama su ba, har abada gaba ba za ta tsaya. فقال الله يتي ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية. Wallahi, wannan lamun din lamul qasam ne. Wallahi, in ji Allah, ina maka rantsuwa ya Rasulullah, da za ka zakke wa ahlul kitabi da duk wata alama, duk wata aya, ala sidqika, wanda take tabbatar da gaskiyarka, fi amril qibla, game da amarin juya alqibla, cewa ba ra'ayinka ba ne, daga Allah ne, duk abin da ka ba su na hujja don su yadda da kai, ma tabi'u qiblatak, ba za su taɓa dawowa su bi ne alƙiblar ka ta Ka'aba ba. Sun gwammace su yi ta zama a Baitul mene Maqdis. Wanda yasa ba za su bi ba? Inadan Allah ya ce saboda tsaurin kai. Wa ma anta, to ka gaya musu, in dai su ba za su bar tasu su bi naka ba, to kai ma wa ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai ma har abada ba za ka bi tasu mene alqibla ba. Qata, anan Allah ya yanke, wato qat'un li tama'ihi, nan an datse ne ga kwaɗayinsa fi islamihim, na mene Musulunta su, wa tama'ihim fi audihi ilaiha, da kuma kwaɗayin su na ko kila gobe jibi shi annabin zai dawo, in ya ga sun kangare sun ki bin sa, ya ce to barin dawo mu tafi tare. Allah ya ce ku riƙe layin ku, shi ma ya me wannan shine lakum dinukum mene shine lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Allah zai hada mu kuma zai yi hisabi, saboda kowa ya riƙe mene nashi tafiya. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Allah ya ce sashen su ma Yahudu da Nasaran su ma ba za su bi alƙiblar sashe ba. Ai al yahudu qiblatan nasara, Yahudu ba za su taɓa bin alƙiblar Nasara ba, alhali sun fi kusa da ne juna. Su ma isu isu ba za su bi na juna ba. To su ne kai ne za ka bi nasu? Su ma ba su yarda da junansu. To me alƙiblar Nasara? Wa hiya matla'u shams, ita ce mahudar rana, mahudar rana. Wa kanu yastaqbilunaha, suna kallon inda rana ke fitowa, ita ce alƙiblar su. Wa bil aks, su kuma kishiyar nasu na Yahudu shine qiblatul yahud hiya Baitul Maqdis, ita ce Baitul Maqdis. Wa qiblatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ita kuma alqiblan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Alka'aba. Allah ya ce ma manzo Allah kama dai da tsammani ba za su taɓa bin ka ba, kawai ci gaba da da'awa ga wanda zai bi ka. Yahudu kan ƙyale su da lamarin su. Walaini tabata ahwa'ahum, kuma wallahi da a ce zaka dawo ka bi san ransu, allati yad'unaka ilaiha, ka biye Masar ransu wanda suke kiran ka zuwa gare ta. Fa fi ba'd kutubil qisas, malam ya ce a cikin sashen littattafai na labarai da tarihohi, anna qiblata Isa alaihi salam, an ce qiblar Annabi Isa alaihi salam kanat Baitul Maqdis. Da farko Baitul Maqdis Annabi Isa ke kallo. Wa ba'da raf'ihi, bayan Allah ya ɗauke shi zuwa sama, kusa Annabi Isa an ɗauke shi sama ne lokacin da Yahudu suka yi nufin su yi ne su kashe shi. Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi ko wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi daga sama, Allah ya ɗauke shi zuwa ina? Zuwa sama. To bayan Allah ya ɗauke shi, zahara Bulus, sai wani lalatacce mai suna Bulus sai ya bayyana. Wa dassa fi dinihim dasa'isa, ya kawo musu da sisa a cikin addinin su karerai. Min ha, daga cikin da sisar, annahu qal, ya ce musu laqitu Isa, na haɗu da Isa bayan ya tafi. Fa qala li, ya ce mini inna shamsa kawkabun uhibbuhu, ya ce rana wani tauraro ne wanda shi Isa ke so. Yuballighu salami fi kulli yawmin, kuma kullum rana sai ta zo ta gaishe ni. Wai yanzu yana isar musu da maganar da Annabi Isa ya gaya mai a matsayin karya, cewa yana son rana kuma kullum rana sai ta masa sallama. Famur, kai Bulus, je ka umarci qaumi, al'ummata, li yatawajjahu ilaiha, su dinga kallon rana, fi salatihim, a yayin mene kenan za su yi sallah ne da safe sannan rana za ta wa fito, sai kuma su yi sallah da yamma sannan rana za ta me za ta faɗi. Sallar su lokaci biyu, da safe da yamma, yayin fitowa da a yayin faɗuwa. A'a, Bulus ya gaya musu wannan, su kuma da yake ba su da hujja, fa fa'alu zalika, sai ko suka koma su Kiristocin suka dinga fuskantar ainihin wato rana ɗin. Walaysa lahum amrun bi qiblatin fil Injil, alhali a cikin Injilar Annabi Isa nasu babu umarni game da wata alƙibla ta daban in ba Baitul Maqdisin da Annabi Isa yake kallo ba. Wa kadhalika al-yahud, haka su ma Yahudawa, falaysa fi Tawrati amrun, a Taura babu wani umarni bi istiqbali sakhrati albattata, na su fuskanci wani dutse da suke fuskanta. Wa innama kanu, sai dai sun kasance yansibuna tabuta, sukan aje wani akwati ne, wa yusalluna ilaihi, suna fuskantar shi domin bauta, min haythu kharaju, duk inda suka fito sai su aje akwati sai su fuskantar da shi, ya zama shine alƙiblarsu. Fa idan qadimu, duk sanda suka dawo daga tafiya, nasabuhu ala sakhra, sai su aje akwatin akan wani dutse, wa sallu ilaihi, su fuskance shi suna sallah. Falamma rufi'a, a yayin da aka ɗauke wannan tabut ɗin wanda aka faɗi a Bakara, tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al mala'ikatu, da aka ɗauke shi, sallu ila mawdi'ihi, sai suka koma yin sallah a inda suke aje akwatin, wa huwa sakhra. Ba akwatin, amma ana sallah a inda akwatin ya taba mai ya taba zama. Subhanallah, ina ruwan gaibu. Walidhalika samma Allahu qiblatayhima ahwa'ahum.
Shi yasa da Allah ya tashi zai ambaci alƙiblan Yahudu da Nasara, sai ya kira sunan alƙiblan san rai, domin ba shari'a ba ce, su suka me? Su suka kirkire ta. Kenan duk abin da ka kirkira ma kanka babu shari'a a ciki, ya zama mai. Shi yasa dama alloli guda biyu ne, jama'a muna ji ai, da Allah gaskiya da muka yadda da shi da kuma Allah san rai. San rai da muke gani Allah ne mai zaman kanshi. Haka Allah ya ambata a cikin Suratul Jathiya, yace: "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu?" Shin ko kaga wanda ya mai da abin bautansa shine wa? San ransa. Ashe san rai ba Allah ne. To ko duk wanda ya sake a rayuwarsa bai yin abu sai abin da ransa ne ke so, to gobe kiyama za a ce je ya amshi sakamakonsa a wurin san ransa. Shin za a samu? Ba za a samu ba, face asara da za a yi. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa manzo Allah, to kakka biye masa ransu. Ma'ana san rai anan, kakka bi alƙiblan Yahudu, kuma kakka bi alƙiblan mene? Nasara. Ka bi alƙiblan da muka juya ka. In ka sake ka biye musu, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ne na ilmi, alwahyu shine wahayi, bitawalli ila al-Ka'ba, naka juya zuwa ga Ka'aba, to kana biye musu, innaka idan lamina zalimin, hakika ka kwari kanka, ka cutar da rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin abin da zai cutar da mene? Rayuwarsa ba. Allah ta'ala ka tsare mu na.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa'annan Yahudun da Nasaran al'umma ce alladina atainahumul kitab, wanda mun ba su littafi gabanin zuwanka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ba su Attaura, kuma mun ba su Injila ta hannun annabawa biyu, Annabi Musa da Annabi Isa. Ai al-ilmul mushtamil, suna da ilimi wanda yake kunshe ala na'ati Muhammadin, wanda yake ɗauke da duk wata alamar manzon Allah zai zo, wa tahwilul qibla. Haka a littafin su akwai bayanin cewa za a juya manzon Allah daga Baitul Maqdis zuwa mene? Ka'aba. Amma wa zalamu, ƙarshe sai suka zalunci kawunan su, bi adam ittiba'ihi, ta kin bin wannan nassi, ta kin bin wannan doka. Kaga suna sana da abu. Kenan sai mu ce Yahudu suna da ilimi, sai dai ba sa me? Ba sa aiki da shi. Shi ko duk wanda yake da ilimi baya aiki da shi, ya fi haɗari a wurin Allah fiye da wanda dama me? Bai sani. Wanda bai sani ba za a kama shi da laifin jahilci. Shi ko wanda ya sani ya ƙi bifa, za a kama shi da laifin mai san rai. Ga ilimi amma mutum ya take yayi wani abu daban. Kama ya'rifuna abna'ahum, suna sanar da manzon Allah zai zo da kuma maganin Ka'aba irin yadda suka san ƴaƴayensu, bina'atihi fi kutubihim, saboda akwai alamar manzon Allah a cikin littafin su. Qala Ibn Salam, Abdullahi dan Salam yace: laqad araftuhu, ina ganin manzon Allah wallahi sai na gare shi, hina ra'aituhu, sanda na gan shi, kama a'rifu ibni, kama yadda na san wane ɗana. Wa ma'rifati li Muhammadin ashad, yace kai yadda na san Muhammadu ma yafi tsanani fiye da yadda na san wa ɗana, saboda shi ya karanta ne a littafi, ya san alamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya gaggawa musulunta, ya rubuta cocinsa, har suka dinga ce masa wawa, kana da shugabanci, kana da jama'a a bayanka, ka je ka biye mu wani, zaka koma ƙarƙashin sa. Yace a'a, dama a littafi na ji zai zo, kuma ya zo na gan shi, dole in bi shi. Don me zan tsaya ina shirme? In gaskiya ta bayyana ne ya kamata a yi. Bahaushe ya ce daga kin gaskiya ne ne Qur'ani ya ce fama za ba'da al-haqqi illa dalal, ana kauce ma gaskiya bata za a faɗa mu. Wa inna fariqan minhum, kuma lalle wani ɓangare daga cikin Ahlul kitabi, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye mene? Gaskiya na alamomin manzon Allah, wa hum ya'lamun, alhali suna sanar da ita, ba wai ba su sani ba. Ai sifatu Muhammadin maktuba fi Taura, siffofin manzon Allah da ke rubuta a Taura sai su danne su ɓoye, wal Injil, da wanda yake cikin Injila. Malai yace wa anna kitman al-haqqi ma'siyatun. Yan uwa mu ji da kyau, ɓoye gaskiya sabon Allah. Ɓoye gaskiya ne sabon Allah. Ko kai a yau kar ka yadda abin da ka sani da gaskiya ka ɓoye. Fatawa ce, karantarwa ne, shaida ne aka ce ka bayar, kuma ka san gaskiya, kar ka yadda ka ɓoye. Wani ne yake neman aure, ana neman bayani game da shi don a bashi ko kar a bashi, ka faɗi abin da ne ka sani. Wannan mu sani, kitman al-haqqi ma'siya, ɓoye gaskiya sabon Allah ne. Wa hum ma'a dhalik, amma su Yahudu da Nasara duk da wannan suna sane da cewa sabo ne, katamuhu, suka dinga ɓoye gaskiyan madadin su bayyana da ita. Allah ta'ala ka tsare mu na.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Ubangiji ta'ala kuma allaka fi sha'anil qibla, yayi ta'liqi da ƙarin bayani game da lamarin alqibla, at-tawjihat al-atiya, wasu fuskantarwa masu zuwa. Faqala, yake cewa hada alladhi anta alayhi, wannan abin da kai kake kansa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ka'aba wanda aka umarce ka ka juya gare ta, alhaqqu, ita ce alqibla ta mene? Ta gaskiya. Ka'ina min rabbik, wanda ya kasance ne daga Ubangiji, ba ra'ayinka ba ne, ba kuma son ranka ba ne. Fala takunan, kar ka zamo, kar ka kasance min almumtarina, ga cikin irin mutanen nan masu kokonto wanda suke cewa me yasa da ana Baitul Maqdis an juya zuwa kaza, shi wani irin addini ne, yau a ce kaza, gobe a ce kaza. Kyala masu wannan shakkun, kyala masu kokonto, tsaya cik a wuri guda, ci gaba da kallon Ka'aba domin ta tabbata gaskiya ce daga Allah. Ashaki na fihi, kaka biye ma masu wannan kokonton. Ai min hadha nau, daga cikin irin wannan nau'i, fa huwa ablaghu min wannan a ce maka fala takunanna, a ce maka haka shine kaiwa matuƙa fiye da a ce maka la tamtar. Naka ce la tamtar, an ce kar kai tantama. In ko aka ce mene? Fala takunanna, kar ka sake kai tantama. Ai a cikin maganganun akwai uslubi mabambanta. Kar kai tantama, kar ka sake kai tantama, wanne ne aka ƙarfafa?
Na biyu.
Kar ka sake kai tantama. Kenan Allah yana nuna masa kar ya sake ya tantama game da cewa Ka'aba ita ce alƙiblan da ya zaba masa. Allah muke roƙo ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Akwai wani bawan Allah